Bayan ya ce, Musa, an aiko ka? Eh. Ya ce, to kar ka ji tsoro.
قال لا تخف.
Ya ce kar ka ji tsoro, kwantar da hankalinka.
نجوت من القوم الظالمين.
Ya ce in dai wannan ne, wato ka tsira daga mutane azzalumai, ba za su iya zuwa ƙasar nan ba. Daga nan sai ya ce to ka jira mu. Sai ya koma yana mitin da 'ya'yansa mata. Kai, wannan mutum mutumin kirki ne fa. To ya tambaye ya to sai to yanzu ya kuka ga za a yi? Sai ɗaya ta kada baki a wajen mitin ɗin ta ce,
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Sai ka ce baba, batun mu abin da muke gani kawai ka kira shi ka ce za ka ba shi kuɗin aikin sa ka sallame shi, to wannan duk bai taso ba. Abin da mu ɗauke shi, ka ɗauke shi aiki permanent. Kuma mafi alhairin wanda ake ɗauka aiki shine ƙaƙƙarfan mutum kuma mai amana. Wato a ita wanda aka tura ta kira shi take ba da labari a kan shi. Ma'anan ƙaƙƙarfan mutum mai amana, ta ga ƙarfi lokacin da ya ɗaga dutse, dutsen da mutum 10 suke ɗagawa, shi ya ɗaga shi kaɗai bayan ya kwana ma 8 bai ci abinci ba, ya ɗaga dutse ya jefar da shi, ya jawo ruwa ya share dabbobinsu masu yawa. Kaga ya nuna shi mai ƙarfi ne. Sannan inda ya nuna shi amintacce ne, matar tana tafiya, wato sai mayafinta sai riƙa ɗan iska riƙa ɗiba, sai ce ta koma baya. Nan ta gane cewa ɗan amana ne. To saboda haka ashe a nan wurin kuma yana nuna cewa tabar sai ta yi kukan kurciya, ta nuna tana son, kamar tana son da in so samu ne ɗaya daga cikinsu ya auri wannan mutumin. Ashe abin da ake son miji, namiji na farko, miji ya zama jarumi, ba irin mijin misali da za a ce ihu maciji mata su yi gaba shi ya yamma ba, ba irin mijin da za a ji motsi a ƙofa ce Hadiza je ki leko ki gani wa ke buga motsi da ƙofar nan, shi na da yana ɓoye. To ba irin wannan mijin ba, mijin da zai fito ya tare haƙƙin mata masu rauni da 'ya'ya masu rauni, ko gyaran murya ma yayi an san akwai maza. Saboda haka sannan ana son mai kunya, ba a son mutumin da zai fara neman aure, daga neman aure fara taɓa budurwa, daga neman aure fara taɓa bajawara, ya taɓa jikinta, ya nuna ba amintacce ba ne. Kuma duk auren da aka kulla shi aka haka, walau kana ya budurwa, ka yadda ka lalace da ita, ko kuma ke kika yadda ya lalace da ke, bajawara ce ko budurwa, to an gina auren ala zurfin harin. Don haka babu yadda da juna har abada da ke da shi, auren zai kare a tsine wa juna ne. Misali da motar shi zai lalace a hanya, ya samu dare ko ya kwana ma bai dawo ba, ya ce he an je an aikata ba sarki, ya ce an aikata me, mota ta ce ta lalace, billahi ta ce ba wani abin da za a gama, na san hali. Saboda ta san halin shi, da aka zo neman aure bai dai aure ta ba sai da aka sheke aka za aka lalace aka iskanci. Don haka ta san in ya tafi aikin shi kenan. Kaga akwai zargi ko babu? In ita ne ta yadda ya lalace da ita kafin auren, in ya bata kwana ɗaya ta kwana biyu, ehen kin dawo ba, an je wajen tsohohin kwastoma, ta ce wallahi tallahi kaza kaza ne, ya ce ƙarya kike, da ba ban san hali ba ne. Ya san halinta, saboda ya zo neman aure ta ba shi haɗin kai tun kafin a ɗaura aure. Saboda haka ba a so a ɗaura aure akan ha'inci, akan zargin juna, wato sai ga zaman tsinewa juna ne. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To shikenan sai da shike annabi da ta faɗi wannan, wato sai annabi Ayuba da shike shi mai hangen nesa ne, yawa bagara da nake so in faɗa ta dawo, Allah ya dawo man da ita. Wannan daratto ne, yana da kanwa, ya sa ya ta je ta karatu, yawa ta yi karatunta ta gama, sai ya aurar da ita zuwa ga wani mutum, shi ma ya yi karatunsa ya gama, dan boko ne. To saboda haka, to da ta gama karatunta, yau ta ƙara karatu a wajen mijin ta gama, to sai ya zo wajen daratto, yayan yarinyan kenan, yana son ya nema mata aiki. Sai ainihin sai ya ce kai kake son matanka ta yi aiki? Ya ce eh. Albashinka da kake ɗauka na aikin da kake bai ishe ka ka ciyar da ita ka shayar da ita, domin Allah madaukin sarki ya ce a rijal qawwamuna 'ala nisa'i.
الرجال قوامون
Ka ciyar da ita, ka kai ne mai ƙarfi, fita ka je ka nemo su su zauna a inuwa.
بما فضل بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Allah madaukakin sarki ya ce a rijal qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne masu tsayawa su yi mata hidima. Ka je kawo faskare, ka je kawo garuwa, ka je kawo dako, ka je kawo kasuwanci, ka je ofis ka aiki, ka je duk inda za ka je, ka tabbatar da cewa Ka je kawo faskare, ka je kawo garuwa, ka je kawo dako, ka je kawo kasuwanci, ka je ofis ka aiki, ka je duk inda za ka je, ka tabbatar da cewa matanka da yaranka ba su ji yunwa ba, matanka da yaranka ba su yi rashin sutura ba, matanka da yaransu ba su kai ta wajen wurin zama ba, matanka da yaranka ba ka gaza da su wajen kiwon lafiya ba. Duk wasu bukatu daidai gwargwado kana ƙoƙarin ka yi masu, don kai ne shugabansu, ka fi su ƙarfin jiki, ka fi su ƙarfi wajen halitta, ka fi su ƙarfin hali, ka fi su juriya. Saboda haka nan wato ya dan mashi hannunka mai sanda ya tafi. Sai ya sake da ya ce to shi dai yana ganin dai matan nan dai tashi za ta, yana son dai a dai taimaka mata dai ta aiki. Ya ce to shikenan, zauna nan kaɗan jira ne. Ta yi rubuce rubucensa, sai ya ɗan taɓa ƙararrawa, sai ainihin wata dalleliyar budurwa sai ta hito, tana tahiya tana wannan abu tana yatsuna. Sai ya ce mata wannan mutum, ta ce ta gaishe, ce to je ki cire masa hula. Ta ce okay sir. Sai ta cire masa hula ta aje. Sai cire masa gilashin ido, okay sir. Ta cire gilashin ido ta aje. Cire mai takalma, ta cire, okay sir. Ta cire. Cire mai safa na kafa, ta cire. Duk komai ogan ya ce mata okay sir, okay sir. Ta cire. Ya ce to tafi abin kin je ki ce ma wance ta zo. Da ta tafi kuma sai ga ta dalleliya budurwa har yau ta zo ita kuma. Ko mata ya ce kin ga wannan mutum zaune, kin ga hular shage, ɗauki sa masa hularsa. Ta ce okay sir. Sa mashi goggle a idanunsa. Ta ce okay sir. Sa mai safan kafafuwarsa. Ta ce okay sir. Tana shi kuma yana zaune haka. Sa mai takalma, yana zaune kamar gunki, ta sa mai takalma. Shi kenan ya ce to tafi. Ta ce okay sir. Zuwa ta yi gaba da aikata aikacensa, sai ya ce ah, za ka tafi yanzu ne? Ce zai ce to ya batun aikin matanka ne, ya ka gani? Ya ce ah, to ai dama abin da ya ce kai jaki ne. Ya ce get away from me, donkey, jaki kawai, ka ba ni wuri. Ya ce da abin da ya maka, ya ce wallahi ka bar matanka ta yi aiki, to yadda ka ga ina yi da wa'innan haka za a yi da ita in tana sa albashi komai. Ya ce okay sir. Kuma duk in ka bar matanka ta aiki, biyayya da za ta yi ma wani ƙato ba za ta yi maka ba. Yaƙin da ƙaton zai kira ta ce okay sir, yes sir, thank you sir, kai sai ka kira ta sau biyar bata ansa ba. In ka zo za ta je ta dangwaran maka, yaƙin da ba za ta yi ma ofisan ta haka ba. Komai ya so za ta yi bashi haɗin kai. Shi yasa barin mata ɗin su aiki ba ko in zai za a samu teaching, to teaching ɗin ma Yahuda sun gauraya maza da mata, shi ma ɗin da ya sai an ya tara, amma ya ɗan fi sauƙi. Ina fata kuna fahimta. Oyo yan boko, ku yi haƙuri, wannan gaskiya ce mai ɗaci, amma aka daure aka sha ta zuma zaki. Saboda haka sai dattijo buɗe baki ya fahimci maganar diyarsa, sai ya ce
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج وإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك والله ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Wato sai Yaqub ya buɗe baki alaihi salam, annabi Yaqub alaihi salam ya buɗe baki ya ce annabi Shu'aib.